Saboda ni ne zan ba mutum abu ba tare da na duba kuɗinka ko wani abunka ba, duka zan baka, don ma kar ka neme ni a waya ko kar ka ce za ka zo wurina. Ai ba na kiran mutum ka zo wurina, ka zo wurina. Ƙoyin ƙadangare da kan ƙadangare, za ka nemo ƙwarya. Akwai wani ƙwarya ana kiran shi tulu. Ba za ka daka kan ƙadangaren ba, haka zalika ƙoyin ƙadangaren ba za ka fasa ba. Tulun girmansa dai ko ya kai haka, ko ludayi, akwai ludayin da ba a raba ba ai. Ko iya wannan ludayin da yake a haɗe ɗin yana da kyau, sai ka yanka bakin. Idan ka yanka bakin, za ka saka ƙoyin ƙadangare a ciki a hankali, sai ka sa kan ƙadangare, sai ka nemo zuma ka zuba a ciki. Zuma ka zuba a ciki har ya kusance ka, sai ka dakatar. Ka nemo nono tindirmo ka zuba a kan zuman, sai ka fita jeji. Mai gida, ka ji ni, sirri ne babba. Bakin tulun za ka ɗaure igiya mai kyau, sai ka hau kan itace sama. Ka roƙi Allah, Allah ya baka gida naka na kanka ko fili naka na kanka, ka ɗaura sa sama. Mai gida, duk lokacin da aka yi iska, aka yi iska, yana ba yana haka ba? Kai, ko ta ina hanya zai buɗe ma, ko ta ina. Daman ka samu kuɗi za ka iya siyan gida. Wannan na buɗi ne ko ɗan kasuwa idan ya yi, amma ni don wayanda suke mun complaint ba su da wuri nasu na kansu, ku na bawa. Ɗan kasuwa za ka iya ɗauka, malami za ka iya ɗauka, wani ma daban zai iya ɗauka. Saboda ni sirri na ba na bawa duk duniya ne. Muddin ana iska ba za ka rasa kuɗi ba da yardan Ubangiji. Na yi shi ne ya fi a irga. Ka fahimci magana na? Allah ya sa mu dace. Hallo, wanda yake neman gida nashi na kanshi. Ba na ba da na tulu na yanzu ba? Bari in baka abu mai sauƙi. Shi rubuta za ka yi a takarda, shi ma za ka rataye shi a sama ne. Shi ba za ka taɓa yin wata 3 ba, Allah bai baka gida ba. Ko ta yaya ne Allah zai aiko ma wanda ko wanne zai siya ya baka. Komai sanadi ne. Duniyan da kansa ma da dalilin mutum ne aka halice mu. Dalilin wani ne aka gyara duniyan saboda soyayya ne. To, kowane abu, kowane abu yana da manufansa. Allah baya yin abu a banza. Dalilin abu zai yi abu kaza. Dalilin abu kaza zai yi. Dalilin Annabi Adam Allah ya tsine wa Shaiɗan. To, kowane abu dalili ne, ka gane? Ba lallai ka fahimci Hausa na ba, ba na so ma ka fahimci Hausa na, kawai sirrin da nake so in baka ka ɗauka ka yi wa kanka. Kar ka kira ni a waya, kar ka ce mun ka gode, ka gode wa Allah, ni kuma Allah zai biya ni. Ne za ka saka cikin ƙoyin ƙadangaren ka bula ya fito ta can. Ba ya fito ta can ba? Ka riƙe hannun ka. Ka je daidai inda hanya biyu suke rabuwa, hanya biyu suke rabuwa. Wannan hanyar ya yi haka, wancan ya yi haka. Ka kira sunan mai shi. Abun da kake buƙata, ka riga ka gaya mishi, ai yana ma kwana-kwana. Ka sake faɗa, sai ka jefar da shi a wurin ka je. Mai gida, ba za ka taɓa samun dogon lokaci bukatan ka bai biya ba. Ko ta yaya ne dai za ka ga wani amsa a cikin lamarin da ka saka ciki. Allah ya sa mu dace. Wani ya yi mun magana kan abun hawa. Ya ce akwai sirrin abun hawa wurina, shi tabbas ko da na ce ban da shi bai yadda ba, saboda motar da na ga dama nake hawa. Na ce wannan ba komai ba ne, ikon Allah ne. Kowane abu da lokacinsa ne. Sirrin abun hawa gaskiya ne. Akwai wani tsuntsu ana kiran shi eagle, kamar hankaka ne ba hankaka ba, amma shi ma bai da gida kamar yadda hankaka yake. Abun da ya sa hankaka bai da gida, hankaka ɗan hijira ne. Ya wuni a nan yau, gobe ya kwana can, sai sa baya yin gida. Gidan wani tsuntsu zai shiga ya kwanta, in gari ya waye zai yi tafiyansa. Haka zalika eagle shi ma haka ne, sai sa ba sa yin gida. In ka ga eagle ya yi gida, to ya yi ƙoyi. Ƙoyin eagle masifa ne. Abun hawa, fiffiken hankaka. Gefen dama za ka cire guda 19, gefen hagu za ka cire guda tara kawai, ka haɗa wayannan biyun ka ƙona. Ba ka ƙona ba, za ka yi shi tawada. Motan da kake so ka hau, sunan motan za ka ringa rubuta jikin allo.
Sunan motan za ka ringa rubuta. Mai gida, ka saurari sirrin nan. Yanzu na gaya maka, za ka iya kasa ganewa. Ai bai kamata a rubuta abu kaza ba, sai a rubuta suna. In Fijo ne, Fijo za ka rubuta Fijo, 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 Fijo so 45. In Honda ne haka, in Toyota ne haka, in Rolls Royce ne haka. Kai, kowane mota dai wanda ka san dai kake so Allah ya baka. Sunan motan za ka rubuta ƙafa 45. Ƙafa 45. Ka wanke ruwan rubutun. Kowane dare in za ka kwanta za ka shafa. In ba fiffiken hankaka ciki ba zai yi ba fa, amma in akwai, Allah zai baka. Ni yawanci idan na yi wa mutum kwana 41 ne. In na yi wa kaina ma haka ne. Ba wuce kwana 41 Allah zai aiko mun da sakamakon da za ka iya samun abin da kake so. Allah ya sa mu dace. Wannan ne sirrin da nake so in bayar akan abun hawa. In Allah ya yarda, insha Allah. Ina gaishe da mutanen duniya gaba ɗaya.